بسم الله الرحمن الرحيم. إن هو إلا ذكر للعالمين.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ɗaukacin ‘yan uwa al'ummar musulmi, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mafi girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddari mu da ganin wannan lokaci, ya ba mu damar haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka da ke wannan unguwa General Abdulsalami Abubakar Housing Estate, wato gida 100, kan titin Bypass, babban birnin jihar Zamfara, Gusau, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba gabatarwa a kowane lokaci irin wannan a cikin watan Ramadan, domin jawo hankulan 'yan uwa al'ummar musulmi zuwa ga fahimtar ayoyin littafin Allah mai girma Alƙur'ani, tare da raya waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na wata azumi gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. A daidai maraicen wannan yini na ranar Talata, 14 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 3 ga watan March, wato watan uku, miladiyar manzon Allah annabin Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu shekara 2026. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Abu na gaba, muna cikin tafsirin nan Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani na marigayi a Shaikhu Abubakar Mahmudu Gumi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa rasuwa shekaru masu dama da suka gabata. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya gafarta mashi, ya yi masa rahama, ya sanya shi cikin waɗanda ya lulluɓe da jinƙansa a cikin ƙabarinsa, tare da ɗaukacin al'ummar musulmi gaba ɗayansu marigaya, Allah ya gafarta musu. Idan Allah ya kawo ƙarshen zamanmu a wannan duniya, Allah ya ba mu husnul khatima da cikawa da imani. Abu na gaba, muna cikin Suratu Takwir.
Ayoyi da muka karanta a cikin darussan da sun ka gabata, an karantar da mu dokoki da hukumce-hukumcen musulunci masu yawa domin jawo hankulanmu zuwa ga abin da zai sa mu ƙara imani da Allah, mu ƙara riƙe addinin Allah musulunci, mu bi dokokin Allah mai ta ibadodi da ɗa'o'i bisa ga hasken Alƙur'ani da sunnonin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Don haka za mu tashi da karatu daidai inda muka tsaya a cikin wannan sura. A karatun da ya gabata mun tsaya daidai kan aya ta 26, yanzu kuma za mu ɗora da karatu akan aya ta 27. Ayoyi da suka gabata sun bayyana muna shi wannan littafi mai girma Alƙur'ani littafin Allah ne. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya yi aikensa ta hannun bawansa mai girma mala'ikin wahayi, mala'ika Jibrilu. Sannan an bayyana mana wannan mala'iki mai amana ne, mai ƙarfi ne, ba yadda za a yi wani shaiɗanin aljani ko shaiɗanin mutum ya iya tariya ta ya rage wani abu ko ya ƙara wani abu. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya kare Alƙur'ani cewa ba hauka ba ne, kuma wanda an ka ba wannan Alƙur'ani ba mahaukaci ba ne. Bi ma'ana Alƙur'ani littafin Allah ba hauka ba ne, manzon Allah annabin Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba mahaukaci ba ne. Sannan an bayyana mana cewa Alƙur'ani ba zancen shiɗani ba ne, a'a, Allah ya girmama ya ɗaukaka, zai bayyana mana abubuwan da za su biyo baya ta aƙibi akan waɗanga ayoyi da waɗanga dalilai da an ka ambata, kamar yadda za mu ji bayanin malam a cikin wannan jawabi. Malam ya ce sun ma'aƙiba ta'ala, sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya yi ta'aƙibi, shine ƙarin bayani amma ma'alumati sura, daga dukkanin abubuwan da sura take koyarwa take karantarwa, liyajliba ilaiha al-uqul, domin Allah ya jawo hankula masu kyawu zuwa gare su. Marratan thaniya, karo na biyu. Faƙala, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce in huwa, shi wannan littafi mai girma Alƙur'ani da an ka bayyana mana hukumce-hukumce akan zuwansa ga manzon Allah har zuwa gare mu, ba wani abu bane, ba wani abu bane, ba komai bane illa zikirin, wace wa'azi ne da tunatarwa. Allah ya ba manzon Allah ya zo yawa duniya wa'azi, yawa duniya tunatarwa zuwa ga tabbatar da ibada ga Allah shi kadai, da barin bauta ma duk wani abu da ba Allah ba, kama ga gumaka ne na itace ko gumaka na duwatsu ko halittun Allah ne mutane ko mala'iku ko aljannu ko tsuntsaye ko rana ko wata ko duk wani abu da ya kama da su, min al-ma'budati, na daga abubuwan bauta ma waɗanda ba Allah ba. Amma ba kowa Alƙur'ani yake zaman ma wa'azi abin lura ya gane Allah a abin bauta ya bauta masa ba, sai waɗanda Allah ya zaɓa da imani suke yin haka nan. Allahumma ja'alna minhu. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce in huwa, sai lalle shi Alƙur'ani ba wani abu bane illa zikirun, wace wa'azi ne, faɗakarwa ne, tunatarwa ce. Izatun, ai wa'azi ce Allah ya aiko lil alamin, ga talikai halittun Allah, mutane da aljannu gaba ɗai, ai al insu wal jinnu, da mutane da aljannu gaba ɗaya an ka aiko muna wannan littafi mai girma Alƙur'ani. Ashe mu mutane ba mu ɗaya ne Allah ya ba dama mu riƙa Alƙur'ani, mu karanta, mu fahimta, mu fahimtar da juna don mu ji tsoron Allah ba. Hatta bayan Allah ‘yan uwanmu aljannu su ma suna da wannan tsari na riƙa Alƙur'ani, karanta Alƙur'ani, ba'azi da Alƙur'ani, tsoron Allah da Alƙur'ani. Kenan da mu da su duka wannan Alƙur'ani ya shahe mu, kamar yadda waɗansu ayoyi da yawa suka yi wannan magana. Daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba yana cewa
لمن شاء منكم أن يستقيم.
Liman sha'a minkum, to ga wanda ya so daga cikinku, ya ku bayin Allah mutane da aljannu, an yastaqima, ya tsayu akan matsaya ta ƙwarai, bittiba'il haqqi, da biyar gaskiya wagga da Allah ya aiko manzon rahama da ita sallallahu alaihi wa sallama, na alqur'ani da sunnarsa da shari'ar musulunci gaba ɗaya. An yastaqima, sai ya tsayu. Amma sai Allah ta'ala ya jawo hankulan bayi gaba ɗai, duk da mutane da aljanu ke so su tsayu ga hanyar Allah akan gaskiya, su zan musulmi mummunai, ba za su iya ba jama'a, sai da yaddawa, kamar yadda za mu gani a cikin aya mai zuwa Allah ya ce:
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma tasha'una, ba za ku iya kasancewa ku so gaskiya ku tsaya akan ta ku yi imani da ita ba ta kowane gehe, ai al-istiqama, ku samu tsayuwa alal haqqi akan gaskiya, ku zan mummunai, ku zan musulmi, ku zan ahlus sunna mabiya alqur'ani da karantawa ayyukan manzon rahama da maganganunsa. Kuma ba za ku iya kasancewa akan hanyoyi na bata, hanyoyi na halaka, hanyoyi na laihi, hanyoyi na sharri gaba ɗaya. Duka waɗannan ba wanda zai iya hawan wata hanya daga cikin waɗanda hanyoyi daga cikin ku, ko mutane ko aljannu, illa an yasha Allahu, sai in Allah mai girma da ɗaukaka ya so, ya yarda da ƙaddarawa ta yi, sai ya ƙaddara ma mummunai imani, ya ƙaddara ma musulmi musulunci, ya ƙaddara ma masu taƙawa tsoron Allah, ya ƙaddara ma mushrikai shirka, ya ƙaddara ma kafirai kafirci, ya ƙaddara ma munafukai munafici, ya ƙaddara ma jahilai su yi ta jahilci. Ashe babu wani makhaluki cikin mutane da aljannu wanda ya isa ya shiryar da kansa zuwa ga hanyar musulunci, hanyar alkhairi, sai da yardawa. Ashe shirya tana ga hannun Allah, shi adda ita, sai ya ga dama ya bayar. Wanda duk an ka ba shirya, jama'a, an yi mai ni'ima ko ba a yi mai ba? Kenan ya wajaba mu gode ma Allah da ya kaddare mu da zama musulmi mummunai masu wa Allah addinin musulunci, addinin kware, addini zababbe, addini na kware zuwa gare shi. Sannan mu dage ga kira ga waɗancan 'yan uwa namu da Allah bai tsaye da su akan istiqama, akan gaskiya, akan musulunci da imani ba. Mu ta gwada musu ayoyin Allah cikin Alkur'ani, mu gwada musu ayoyin Allah cikin sunnan manzon Allah, mu gwada musu ayoyin da Allah ke gwadi a cikin samai da ƙasai a wurare daban-daban. Don mi? Don mu jawo hankulansu su kaɗaita Allah, su yi imani, su zan musulmi. Amma ba mu iya komi sai abin da Allah ya so, domin Allah ya riga yanke hukunci. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba wani abu wanda za ku so da fahimtar ku da ra'ayinku da ƙoƙarinku ya kasance illa an yasha Allah, sai shi Allah mai girma da ɗaukaka in ya so, ya yadda, ya ga dama, abinda Allah ya kaddara sai ya tabbata. Shi yasa waɗanda Allah ya wa ni'ima da musulunci, mu ne musulmi. Waɗanda kuma an ka jarraba da kafirci suna can kafirai, waɗansu kuma an jarrabe su da shirka suna can suna ta shirka, waɗansu ko suna gaba suna yamma, ba munan ba mu can, su amina ka Allah. Allah ka tsare mu daga zama cikin miyagun bayi. Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mun zo ƙarshen wannan sura. Wannan aya ita ce ta ƙarshe a cikin wannan sura. Muna roƙon Allah dukkan abin da mun ka koyar da koya a cikinta, Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya. Daga nan za mu shiga sura ta gaba daga cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma. Wannan sura da a gaba sunanta shine Suratul Infitar. Za mu ga abin da ake ni da al'infitar, menene shi, menene hikimar sanya mu wannan sura wannan suna, duk za mu gani a cikin ayoyi da aka tafi insha Allah.
Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya soma yana cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا السماء انفطرت.
To, suratul Infidari, sura wadda ke da suna suratul Infidar. Summiyat hadhihi sura, an wa wannan sura wannan suna, an ambace ta da shi, li'iftitahiha bi qawlihi ta'ala, saboda budewar da sura ta yi da maganar Allah mai girma da ɗaukaka, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya soma a cikin aya ta farko ya ce idza sama'un fatarat. To wannan shine dalilin sanya mata wannan suna. Wa mawdu'iha ra'isi, kuma babban abin da an mawdu'in da take koyarwa, ithbatul qiyamati. Wannan sura tana tabbatar da tsayuwar alƙiyama. Ba wannan ɗaya ba, wa alamatiha, tana karantar da alamomi na gabatowar tashin alƙiyama. Mithil surati lati qablaha, kwatankwacin wannan sura da mun ka kammala wadda a gabaninta, tana tabbatar da cewa lalle za a ga alƙiyama gaskiya ce. Tana tabbatar da cewa akwai waɗansu alamomi, alamomi ne na gabato alƙiyama. Wa tatamayyazu hazihi, kuma wannan tana bambanta da waccan, bi ithbati din wal jaza'i, da tabbatar da sakamako da ba da abin da kowa ya aikata gobe zai gane shi, ko na alkhairi ko na shari. Duka wannan sura tana ɗauke da shi. Fa bada'at suratu, sai sura ta soma da bayani alhadithu an infidari sama'i, ta fara bayani da magana akan yadda sama za ta yagi, sama za ta kici, sama za ta warkwashe, sama za ta tsatsage. Da ganin haka to wata alama ta wani abu mai girma ya zo. Menene shi? Tsayo alkiyama. Wanti tharul kawakib, sannan za ta bayyana muna lokaci zai zo, in ya zo za a ga taurari suna ta ciccirkewa daga cikin sammai, suna ta faɗowa. Kowane taurari yana ɓallikewa daga inda Allah ya aje shi a cikin sama, yana ta faɗowa, yana sakowa daga sama. Wannan ita ma alama ce ta bayyana sabon abu da ba a saba gani ba, shine alama alkiyama. Wa tabjirul bihar, da kuma tattarawar tekunan duniya, manyan gulaben duniya, da masu daɗi da ba su da daɗi, da masu gishiri, da masu garɗi, da masu duhu, da masu haske, da jajaye, da farare, duk nau'o'in ruwa iri-iri daban-daban. Allah ya samar da su a fagage daban-daban cikin duniya a matsayin tekuna. To akwai lokacin da in ya zo duk gulaben duniya gaba ɗaya Allah ta'ala zai haɗe su ya tara su wuri guda. To da ganin haka wata alama ta bayyana, ita ce alama alƙiyama. Bayan wannan, wa bi'tharatil qubur, da tayar da gawawwaki da an ka lulluɓe a cikin ramuka na kaburbura. Za a waye gari duk duniya inda wani matacce yake cikin ƙasa a cikin kabari, Allah da ƙudura ta da irada ta ya ba da umarni kowa ya ɓallike ƙasa ya hito. Yana hitowa sai ya gane shi lahiyayye da rayuwa cikakka da halitta kammalalla bisa ƙaƙar rawawa. To abin mamaki ne, an yi zamanin da babu kowa cikinmu nan ko ba a yi ba? An yi zamanin da babu uban kowa cikinmu nan ko ba a yi ba? An yi zamanin da babu uwar kowa cikinmu nan ko ba a yi ba? To da Allah ya ga dama ya samar da kakannin kakanninmu, sun rayu ko ba su rayu ba? Allah ya samar da kakanninmu, sun rayu ko ba su rayu ba? Allah ya samar da uwayenmu, sun rayu ko ba su rayu ba? Mu ma ga mu Allah ya samar da mu, mun rayu ko ba mu rayu ba? To wanda adda ikon samarwa jama'a ba shi adda ikon rasarwa ba, to kuma shi adda ikon tayarwa don ya mai da rayuwa wadda take ya buwaye Allah. To duk waɗannan suna daga cikin ayyukan imani waɗanda ba kowa ka yarda da su ya gamsu da su ba, sai bayan Allah mummunai masu imani na ƙware a cikin musulunci. Allahumma ja'alna minhum.
Thumma tahaddathat, sannan sura ta yi bayani an juhudil insani, daga musun da ɗan adam mutum kafiri yake da shi, wa kufranihi, da butulcewarsa, li na'ami rabbihi, ga ni'imomin ubangijinsa. Duka wannan sura za ta bayyana mana irin yadda za a gwada mana yadda kafirai suka jajirce, suka tsaya cikin kafirci, suka karyatar da ni'imomin da Allah ya ba su. Bayan wannan, wa zakarat, kuma sura ta ambata in kisamun nasu, yadda mutane za su rarrabu biyu, wannan ɓangare daban, wannan ɓangare daban, fil akhirati, a gidan lahira, ila qismaini, zuwa ga kashi biyu, abrarun, da bayan Allah masu da'a, masu bayayya ga Allah da dokokin Allah da manzannin Allah da Alqur'ani da sunna, Allah ya sa mu cikin su. Wa fujjarun, sannan za a ware fajiran mutane, kafirai ne, mushrikai ka da sauran mabannata, su kuma daban. Sannan za a jingina ma kowanne sakamakon aikinsa a tsakar taron alkiyama, kana a bashi littafi ne. Waɗanda a bayan Allah masu biyayya a basu littafai hannun dama, waɗanda a bayan Allah fajirai sai a basu littafansu hannun hagu. Daga nan alama ta gwada kowa ga inda za yana. Masu littafai hannun dama aljanna, masu littafai hannun hagu ta. Allah ka tsare mu daga an san littafai hannun hagu. To mu gyara imanin mu, mu zan mu dai sosai, mu gyara musuluncin mu, mu zan musulmi sosai, mu gyara ayyukan mu da halayen mu, ibadodin mu, mu'amalolin mu, duk mu zama masu takawa, masu tsoron Allah. Sannan mu sani komi taddaɗi wagga boyar Allah da an gari mu rayuwa, akwai radda Allah zai cire mu na ita. Da kuma Allah ya cire ta, mi zai mai? Mutuwa. Don haka nan duk wanda annan matacce ne, amma yana jiran lokaci. Daga nina hakku hanmu hasu, kowa bayin wa muki. To Allah ya faɗa mana ya talici mutuwa, ya talici rayuwa. Don haka shi a cikakken mai ƙarfi, shi a cikakken mai iko. Yadda ya samu na rayuwa, to haka zai zwari ta kuma ya samu da mutuwa. Kana raye sai ka wayi gari ka zangawa. Ashe kaga cikin wannan akwai wa'azi da karantarwa. Kowa ya yi ƙoƙarin gyara tare ne da Allah, ya samu guzuri wanda yake shirin tanadawa kahin mutuwa ta ɗauka a ji kabari a ruhi, kiyama ta zo a yi hisabi. Allah ka ba mu rayuwar musulunci da cikawa da shi. To daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa, Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah ya girmama ya ɗaukaka, suna ne Allahu Ar-Rahman, da sunan Allah mai baiwa, mai ni'ima, mai kyauta, suna ne Ar-Rahman. Ar-Rahim, Allah ya girmama ya ɗaukaka, shi ne Ar-Rahimu, mai jin ƙai, mai tausayi, mai rahama ga bayi ne mummunai, mutane da aljannu. Daga nan sai Allah ya soma da bayani a farkon sura yana cewa:
إذا السماء انفطرت.
Idza sama'un fatarat, lokacin da, sa'ad da, yayin da as-sama'u, wannan sama da Allah ya lulluɓe duniya da ita, ga ta nan ko ina a matsayin babban waiwai. Banda ita akwai wata can ta biyu, banda ita akwai ta uku, sannan akwai ta huɗu, akwai ta biyar, akwai ta shidda, akwai ta nawa? Tsara su ya aje su. To yana ba mu labari akwai lokaci da in ya zo, as-sama'u, wagga sama gaba ɗayanta duka, in faɗarat, za ta kyakkece, za ta tsatsage. Ta kowane lungu na duniya za a waye gari sammai duk sun kyakkece, sun tsatsage, sun farfashe. Idan haka ta faru, duk halittun da Allah ya aje cikin saman gaba ɗai sai su sauko. Mu da a cikin ƙasa, cikin kaburbura, an ta kai da mu, mutane ne, aljannu ne, dabbobi ne, ƙwari, komi da komi da an ka turbuɗe cikin ƙasa, Allah ya umarci ƙasa ta watso mu duka. Sannan waɗanga sammai duka Allah ya ce duk su kyakkece, su tsatsage, su harwashe, su tawarwatse gaba ɗai. Duk abin da Allah ya aje ciki sai yiwu ƙasa. To wannan al'amari ba a saba gani ne ba, da an gane shi to alama ta bayyana ta tsayuwa alƙiyama. Ai in shaqqat, sammai za ta kyakkece, ta farfashe, ta tsatsage. Don mi? Linuzulil mala'ika, Saboda saukowar mala'iku, kamar yadda an ka da mu daga ƙasa an ka tara mu, za a fara tara dabbobi na gida gabanmu, sai a tara dabbobi na daji su kewaye su. Mu bayan Allah mutane da an ka takkai daga cikin kaburbura, sai a zagaya da mu mu kewaye su. Aljannu da na ruwa da na tudu da na daji da na gari da na ƙwarai da miyagu, duka bayan wani sai Allah ya sa duk a takai da su, duk sai su kewaye mutane. To bayan an kewaye mu nan gaba ɗaya muna nan tsaye, to waɗanga sammai in sun tsatsage sun faskare, sai mala'iku Allah sai su yi ta saukowa. Mala'iku na sama ta ɗaya sai su sauko, sai su kewaye mu, su kewaye aljannu. Sai na sama ta biyu su kewaye mala'ikun sama ta ɗai. To haka za a yi har zuwa ga sama ta bakwai, duk gaba ɗaya an gewaye duka. Manzannin Allah na cikin sahu sahu, annabawan Allah na cikin sahu sahu, matan manzannin Allah da annabawan Allah duk suna ciki, ‘ya'yan manzannin Allah da annabawan Allah duk suna ciki, sahabbansu da matansu da ‘ya'yansu duk suna ciki, mummunan Allah masu imani na duniya gaba ɗaya na kowace al'umma duk muna ciki, musulmin Allah gaba ɗaya duk muna ciki, kafiran Allah da mushrikan Allah da munafukan Allah da maɓannata masu sabon Allah duk an jere, kowa da kowa muna cikin wanga zagaye da babu taɓa gani ba duniya da lahira sai wannan rana. Sannan babu wanda ya isa daga daga inda Allah ya tsaye da shi, ba mai motsi, ba wanda ya san menene Allah zai yi ga wannan matsaya. Ana cikin wannan hali sai dai a ji sauti, umarni daga wajen Allah zuwa ga halittun Allah gaba ɗaya. Ubangiji ya girmama ya ɗaukaka sai ya ce, ya ma'asharal
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان.
Allah ya girmama ya ɗaukaka sai ya yi jawabi da ƙudura ta da irada ta da girma ne da ɗaukaka ta, sai ce, ya ma'asharal jin, ya taron ga ya aljannu, cik ba wanda ya isa karɓa, wal ins, da gayyar taron mutane, ba wanda ya isa motsa ko ya amsa. Ana nan cik wadda ake. Sai Allah ya ga ba wanda ya motsa, duka kowa na nan kahe. Sai Allah ya ba da umarni.
إن استطعتم أن تنفذوا.
Allah ta'ala sai ya ce muna gaba ɗayanmu, in istada'atum, idan kuna da wata dama ko wani iko ko wata hikima ko wata dibara, an tanfuzu, ku fice, ku fita daga wannan matsaya da Allah ya tsaye da ku yau ranar gata alkiyama, fanfuzu, to ku tsiri, ku fice daga wannan matsayar ta gaba Allah yau ranar alkiyama. Sai Allah ya duba da kudura ta gaba babu wanda ya tangada. Sai ya sake ba da umarni na izza, na ɗaukaka, na jalalashi, sai ya ce,
لا تنفذون إلا بسلطان.
La tanfuzuna illa bi sultan, ba ku iya ficewa ku tsiri daga wannan matsaya ta yau ta alkiyama illa bi sultan, sai tare da hujja, sai tare da dalili. Shine bayan an gama sikiri ne, an gama hisabi, an gama bincike, an hitan ma kowa haƙi ne daga wanda ya cuci wani, gaba ɗayan mu duka an ƙare. To sai a ba kowa littafai, mutum ya karanta ya ga abin da ya yi, kuma ya ga result ne, ya gani in aljanna za shi zai gani alama, in wuta za shi zai gani, in boda man ne kuma zai gani. Don akwai yan boda man, saboda lahira hanya uku ce: yan aljanna da yan ina, yan wuta. To yan boda su ne waɗanda duk ayyukansu gaba ɗaya sun ta 50-50, da imani ne, da musulunci ne, da sallah ta, da azumi ne, da zakka ta, da haji ne, sadaka ta, alheri ne, da'a ta, duka sun yi 50%. Nan kuma ɓannoni da ya yi iri-iri, zinace-zinace, shaye-shayen giya, kashe waɗansu, tabbatar da zumunta ba daidai ba, da sauran ayyukan ɓanna, su kuwa an auna 50-50.
Kaga nan ya samu nawa? 50%. Nan ya samu nawa? Sai Allah ya ce to ka a kai shi cikin yan aljanna, ka a kai shi wuta. Ina za a kai sai? Wa idhal quburu bu'thirat, kuma sa'ad da alquburu kaburbura na halittun Allah mutane, alquburu kaburbura na halittun Allah dabbobi, alquburu kaburbura na halittun Allah tsuntsaye da ƙwari na ruwa da na tudu. Duk wani abu a duniya jama'a in ya mutu ina aka turbuɗewa a sa ƙasa ko? To wannan ranar duk wani abu da an kawa kabari an ka ruhi shi a cikin ƙasa, nau'i nau'i na kaburbura, bu'uthirat, aka watso su daga cikin duhun ƙasa zuwa waje, aka fito da su. Da ganin wannan al'amari ya faru, to wata alama babba ta bayyana, ita ce alama tsayo alkiyama, mu tsayo gaban Allah don hisabi da ba da lada. Ai kuliba turabuha, an juyar da turɗar da an ruhe da gawawwakin sun hito ga hili. Wa bu'itha mautaha, kuma an tayar da duk matattun da a cikinsu. Wa hatanil ayatani, malam mai tafsiri a Shaikhu Abubakar Mahamudu Gumi rahimahullahu ya ce to waɗanga ayoyi su ma guda biyu ta ta'allaka ni bi salafiyat, suna ratayuwa ne su biyu da abubuwa na salafiya. Fa ba da bi takharibil bihar, sai su ma da ruguzawar tekuna manya-manyan gulaben ruwa a duniya, fi takharibi ma ala wajhil ardi, domin ya zama a cikin rosa duk wani abu da yake huskar ƙasa. Thumma ma fihi mauta, sannan kuma sai abin da yake a cikinsa akwai matattu. Fa ya atil ba'azu, daga nan sai ta yadda mutane ya zo da halittun Allah a sa musu rayuwa. Wa qad tagayyaratil anzumatul kauniyati kulliha, kenan duk waɗansu tsare-tsare waɗanda ke ɗauke da yadda Allah ya tsara duniya, to ga wannan lokaci duk sun kama hanyar rugujewa da canzawa. Menene jawabi na duk wannan bayanai da an ka yi tun daga farko? Idan sama'un fadarat, idan sama'un fadarat, wa idhal kawakibun tatharat, wa idhal biharu fujirat, wa idhal quburu bu'thirat. Iza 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 dinga da an kai ta gittawa, yayin da sa'ad da yayin da sa'ad da kaza ya waru, kaza ya waru. Menene jawabi wanda za a gwada muna wanda ya sa an ka zo da waɗannan? To su ne Allah zai bayanin su a cikin aya mai zuwa, yana cewa:
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
To duk lokacin da waɗanda abubuwa da an ka ambata sun ka auku, Allah ya girmama ya ɗaukaka zai ce alimat nafsun, rayuwa ta kowace irin halitta a ran nan a wannan lokaci, alimat ta gane, ta sani, ta fahimci. Ai kullu nafsin, ɗaukacin kowace rai, waƙata hadhihi almazkurati, lokacin waɗanga abubuwa da an ka ambata, wa huwa yawmul qiyama, shine ranar tsayuwar alƙiyama. To kowace rai ta gane, ta sani, ta fahimci ma ƙaddama, duk wani abu da ta gabatar ta aikata, min al'amali na daga ayyuka, ko ayyukan alkhairi ne rayuwa ta yi a nan duniya, ko ayyukan shari ne rayuwa ta yi a duniya. Da zarar Allah ya ruguza samai sun tsatsage, da zarar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ciccire tauraru sun ɓaɓɓalle, da zarar Allah ya hahaɗa tekuna manyan gulabe sun garwaye, da zarar Allah ya ba da umarni kaburbura da waɗanda a ciki sun yi waje an takai da su, to wannan lokaci rayuwa kowane bawa daga cikin bayi ta gani abin da ta gabatar. Ai alimat nafsun, rai ta sani ma kaddama, duk wani abu da ta gabatar, min al'amali na daga ayyuka, wa akharat, da kuma duk wani abu da ta jinkirta bata gabatar ba, ta tayi da kwaɗayi da gori na tayi, amma Allah bai bari ba, ajali ya ƙare. Ai hasala, abin da ake gudu ya riga ya auku, min alhisabi, na daga hisabi, wal jaza'i, da jaza'i. Menene hisabi? Binciken halaye da ayyuka da aƙida kowane bawa daga cikin bayan Allah. Nan duniya muna haɗuwa sahu sahu mu yi sallah, amma dai iyaka kowa ya ga kowa ya yi sallah, amma zukata ba wanda adda sanin abin da a ciki saiwa. To ran nan don Allah zai kwalkwale abin da a ɓoye cikin zuciyar kowa a hikai da shi.
Ko ƙudurtawa kai nuhin alheri, sai an gwadi cewa zuciyarka ta yi ƙudurin kayi nuhin alkhairi. In ka ƙudurta kai nuhin sharri kuma, nan nan sai an bayyana cewa lokaci kaza, wuri kaza, zuciyarka ta ƙudurta kai sharri. Bale ayyukan da ka yi daɗa ka zama committed. Saboda haka duk ayyukan da muke yi, mu sani ya ku bayan Allah, mala'iku na nan suna ta ɗauka, rahotanni na nan ana ta ɗauka, ana ta ajewa, ana tanadawa, sai ran mutuwa sai a naɗi. Da mutum ya mutu, mala'ikun ɗaukar kaya sai su naɗi. Yan uwa na batun wanke gawa da likawani da sallah da dako zuwa makabarta, su ko mala'iku sai su kai saƙo wurin Allah cewa wannan da an ka ce a ɗauki rahoto ne gashi, sai su yi wurin wani. Saboda haka yanzu nan duk karatun da muka yi, mala'iku na nan tare da mu. Ba mu ganin su, amma su gare ku an kajiya. To kaga ko ina kake, ka sani mala'ikun Allah na nan tare da kai. Wurin alheri suna nan su rubuta alheri, wurin shari suna nan su rubuta kayan shari. Saboda haka kiyama na zuwa sai a ce ga littafinka, karanta, sai kai ta karatu. Kuma abin da daɗin lahira, duk da jahilin duniya gobe lahira sai ya iya larabci. Aga lahira da mi za a jawabi? Da larabci. Saboda haka mu da Allah ya samu yi tun da nan kaga. Amma kuma hikima Allah, da wanda in yamuri, da wanda abba haushe, da wanda abba dakkari, da wanda abba kambari, da kowa da kowa, duk an zo lahira kowa zai iya larabci. Ko turawan gajejjaye masu alama ko sai an zo lahira duk larabci za su yi. Saboda haka Allah ya yi hukunci shi a afrubaɗi ne larabci kowa sai ya yi. Allah ka samu yi larabcin shiga aljanna, kada mu yi larabcin shiga wancan bayani. Allah ya kare mu gaba ɗaya. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake nunawa a cikin waɗanga ayoyi, jawabi na waɗanga harufa na iza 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 har zuwa nan shine alimat nafsun, rai ta kowace halitta ta gane, ta gane, ta fahimta, ta sani. Ai kullu nafsin, ɗaukacin kowace rai, waƙata hadhihi almazkurati, lokacin auko waɗanga abubuwa da anka ambata, wa huwa yawmal qiyama, shine ranar tsayuwar alqiyama, ma qaddama, duk wani abu da ta gabatar, min al'amali, daga cikin ayyuka, wa ma akhara, da duk wani abu da ta jinkirta, min ha, daga cikin ayyuka, falam ta'amalu, bata aikata shi ba. Ai hasala min alhisabi, wannan lokaci yin hisabi ga binciken ayyukan bayi ya riga ya auku, za a yi ma kowa hisabi, wal jaza'i, da sakamako, wa nashril kutubi, da watsa littafai na ayyukan bayi, wa suhuf, da kundayi da ke ɗauke da rahoto ga ayyukan da kowane bawa yayi. Fa ya arifu kullu insani amalahu, ga lokacin nan kowane mutum zai sa aikinsa, min khairin aw sharrin, na wani abu da yayi na alkhairi ko wani abu da yayi na sharri. Wa marji'uhu kazalika, kuma daga wannan littafin mutum zai gane makoma ta, in aljanna za shi alama ta gwadi, in wuta za shi alama ta gwadi. Menene hikima bayyana mana waɗanga abubuwa? Don mu ji kunya Allah, mu ji tsoron Allah, mu zabura, mu ƙara inganta imani, mu ƙara inganta musulunci, mu ƙara inganta taƙawa, mu kyautata ibadodi da ɗa'o'i da jin kunyar Allah, mu yi ta abin da addinin ganin musulunci ya zo mana da shi, mu watsar da ayyukan da addinin musulunci ya hana mu aikatawa, mu rungumi alkur'ani da sunna da karantawar magabata. Allah ya ba mu ikon yin haka nan. Sannan mu yawaita tuba da istighfari, Allah ya gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya. Ya buwaye Allah. Amma ko an yi bayani don kowa ya gyara, ba kowa ka gyara ba sai waɗanda Allah ya wa muwafaka. Allah shi muna ita. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa:
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
To thumma nabbaha ta'ala al-insan, sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya farkar da ɗan adam fi ma bagi an yi hatamma bihi, cikin abin da ya kamata ya ba da himmantuwa da kulawa da shi. Wala yashgilu bi gururin nafsi, kada ya shagaltu da rudanin ruduwar zuciya. Faƙala, sai Allah ta'ala ya yi kira ga mutum alal ifradi, akan ƙwara guda. Malaman tafsiri suka ce nan al'insanul kafir Allah ka nuhi, mutum wanda a kafiri, a gwada mai hanyar da Allah ya samar da shi, da ni'imar da an kai mai ta rayuwa, da ni'imar da an kai mai ta mi ta mi ta mi, Amma duk da haka ya butulce ma Allah ya tabbata kahiri. To in ba wanda ya haukace da rashin fahimta da rabo ba, ba wanda Allah zai wa irin waɗannan ni'imomi ya zama kahiri, kamar yadda za mu gani a cikin aya. Allah ya girmama ya ɗaukaka zai ce ya ayyuhal insan, ya kai mutum, ai alkafiru. Mala ya ce nan Allah yana nuhi da mutum a nan wanda a kafiri. Magarraka, me ya ruɗe ka, me ya shagaltar da kai, me ya ɗauki hankalinka, bi rabbikal karim, game da Ubangijinka mai girma maɗaukaki mai daraja. Hatta asaitahu, har ya zan ka saɓe shi, kana masa aikin saɓo, bi kufrika, da kafircinka. Wal jawabu, abinda a amsa ga wannan magana, garrahu jahaluhu, jahilcinsa ne ya ruɗe shi, wa shaidanuhu, da shaidaninsa, almusalladu alaihi, wanda an ka sallada a kansa. Ashe cikin wannan aya Ubangiji ta'ala yana jawo hankulan kafiran bayi da mushrikan bayi da suka kafirce ma Allah, kuma suka zan suna yin shirka, suna haɗa Allah da waɗansu ababen bauta. Don mi da ba su lura da irin yadda Allah ya yi musu ni'imar talitawa da samar da hankula cikin zukatansu, da idanu don su ga abubuwa a rayuwarsu, da kunnuwa don su ji magana a kunnuwansu, da arzuka da alkhairai da mukammai da ni'imomi iri-iri daban-daban, ga sunan la tu'adda wa la tuhsa, waɗanda Allah ya zuba musu don su yi imani. Amma duk wannan bai gamsar da su ba, sun kafirce ma Allah, suna tawa Allah kafirci, suna tawa Allah shirka. To shine Allah ya yi kira ga ɗan adam kafiri, menene ya ruɗe shi ya shagaltar da shi dangane da ya bauta ma ubangijinsa Allah a cikin musulunci ya zama kahiri? Abinda a jawabi shine jahilci da rashin ganewa da kaddara. To ita ta auku ga wanda duk ya zan kahiri, ya kahirce ma Allah duk da ni'imomin da Allah ya yi masa. Ya Allah, ka ƙara ganar da mu imani da musulunci, mu riƙe ni'imar ka mu bauta maka. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ci gaba yana cewa:
الذي خلقك فسواك فعدلك.
Domin a jawo hankalin kafiri da ‘yan uwansa kafirai, domin a jawo hankalin mushriki da ‘yan uwa ne mushrikai, sai Allah ta'ala ya ce allazi khalaqaka, ubangijinka fa, mahalicinka fa, abin bautarka na gaskiya fa, allazi khalaqaka, shine wanda ya talice ka, ya samar da kai, ya samare, ya samami, ya samami ba da allamtakun, bayan an yi lokacin da baka zamo ba, babu ka, babu alamarka. Ba wannan ɗaya ba, fasawaka, ya tsara ka, ya shirya ka wanda yake so siffarka ta bayyana ta halittar da ya yi ma. Ai ja'alaka, Ubangiji ya sanya ka mustawal khilqa, daidai da yanayin halitta wadda ya tsara ma ka zama a cikinta. Salimul a'dha'i, kana mai lahiyayyun gaɓoɓi, kunnuwanka biyu lahiyayyu da hoyafansu, ba a kire guda ba an ka bar ma guda ba. Yatsun hannuwanka na dama da na hagu biyar biyar, Allah ya tsara masu lahiya lau, ba guda wanda an ka datse maka. Haka waɗanga gabbai, haka kafaɗunka zuwa nan, haka yanayin sura kutumbun jikinka zuwa cibiyarka, haka cinanka guda biyu, haka guwanka guda biyu, haka ƙaururukanka guda biyu, haka tahunan ƙawahunka guda biyu, yatsun ƙawahunka guda biyu, mustawa huskarka Allah ya hidda ita daidai wa daida. Da Allah ya ga dama sai ya hito da kai ba ijiya guda, akwai uban da ya isa mai tambaya? Amma ya kai ma da ƙwayoyin idanu guda biyu, hanyoyi na hanci guda biyu, labba hwaihwan sama hwaihwan ƙasa guda biyu, haƙora jerin sama da jerin ƙasa guda biyu. Wane ne yawa kowannen mu waɗannan abubuwa? To Allah yana jawo hankalin wanda bala'i da musiba da halaka ta faɗa ma ya kafirta ko yake shirka da Allah, ya lura da waɗanga abubuwa da Allah ta'ala ya samar. Ya ce allazi khalaqaka, shi a wanda ya talice ka, fasawaka, ya daidaita ka, ya samar da kai mai kyawawan gaɓɓai lahiyayyu, fa'adalaka ko fa'addalaka bitashdidi Wa bita khafifi fi ayi suratin.
في أي صورة ما شاء ركبك.
Fi ayi suratin, kuma a cikin kowace irin kama daga cikin kamanni da Allah ta'ala ya so da kudura tai da irada tai, sha'a ya so rakkabaka, ya harhaɗa ka. Ai fi ayi suratin min suwari, a cikin kowace kama daga cikin kamanni, al'ajibatil hasana, masu ban sha'awa, masu kyawu, allati sha'aha, wadda Allah ya sota, wa qatadatha, ya hukuntar da ita, mashi'atuhu, ga ikonsa, min husunin, na samar da wani mai kyau, wa qubihin, na samar da wani mara kyau, wa dulin, na samar da wani mai tsawo, wa qasirin, na samar da wani gajere, da sauran hanyoyi, da samar da wani zukura, wani unusa, wani an samar da shi namiji, wani an samar da shi mace. Duk waɗanga ayyuka, jama'a, wai muna su? Ashe kaga duk wanda Allah ya wa fahimta da ganewa, ya kamata yi nazarin waɗanga ni'imomi na Allah, ya gode ma wanda ya yi musu, ya bauta mai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk da haka kafiran duniya da mushrikan duniya sun ɓace, sun halaka, sun ruɗe, sun rikice daga sanin girman Allah, su kaɗaita Allah da ibada. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka shiryar da kafiran duniya, Allah ka shiryar da mushrikan duniya, Allah ka shiryar da munafikan duniya. Ya buwaye Allah, sai a waye gari duk duniya kowa zan musulmi. Ya Allah, haka akwai mai cewa dan mi? To amma duk wanda Allah ya tsara shi ke tabbata. Ana gwada min lokacin da an kaɗi ban muna ya gabato. Anan za mu dakata da wannan tafsiri na yau. Abubuwan da muka gabatar daidai bisa ga mawafaka, Allah ya ba mu ladar su. Kurakuran da muka yi, Allah ya yahe muna, ya gafarta muna. Abubuwan da muka fahimta daga ayoyi da bayanai na addini na ilmantarwa, Allah ya sa su ƙara mana ƙarfin imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai tambayoyi ko? To, bismillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan Allah ya saka malam da alheri kuma ya ƙara mu rayuwa albarka. Yau ma kamar kullum muna da saƙonni kamar haka. Akwai sadaka Alƙur'ani guda biyar daga tsohon accountant general na jihar Zamfara ta hannun Malam Hamisu mai wa'azi, yana neman addu'a ga iyayensa da suka gabace mu.
Muna roƙo ga Allah ta'ala ya gafarta musu, ya yi musu rahama, ya gafarta mu uwayenmu da uwayen musulmi gaba ɗaya. To, ci gaba.
Haka kuma akwai sadaka Alƙur'ani guda biyar daga famanan sakatare a ma'aikatar filaye ta jiha, shi ma ta hannun Malam Hamisu mai wa'azi kuma ya kawo. Akwai kuma Alhaji Abdullahi Maradun, shi ma ya aiko da sadaka Alƙur'ani guda biyar, dukkaninsu ta hannun Malam Hamisu mai wa'azi, suna bara addu'a.
To, don muna roƙo ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi kuma ya ƙara ma dukiyoyinsu albarka. Kazalika muna roƙo ga Allah ya yawaita mana irinsu. To, ci gaba.
Sai saƙonni na neman taimako. Ƙarin tunatarwa ne ga 'yan uwa, musamman ga waɗannan takardu guda biyu na wannan bawan Allah mai hijira wanda ya baro garinsu na Zaria domin matsalar bashi, wanda dai har yanzu Allah bai kaddari aka samu abin taimaka mashi ba. Don haka muke kira da 'yan uwa musulmi domin alfarma wannan wata, kuma malam zai ƙara jan hankali domin a samu a taimaka mai ya koma cikin iyalansa. Haka kuma akwai wata boyar Allah ita ma da ta rubuta takarda tun kwanaki, ta ƙara rubutuwa cewa ita 'yar gudun hijira ce, tana da matsalar idanu. Ita abin ta so wanda zai ɗauki nauyin a taimaka a je asibiti a duba mata matsalar idon nan, tana nan tana gudun hijira a garin Gusau. Ita ma ta ba da lambar waya. Haka ma akwai wata boyar Allah ita ma da ke neman gudunmuwa ga wanda Allah zai sa ya rufe mata ɗakin ta da take ciki. Ta ce ɗaki ya riga buɗaɗɗe ne kuma ba ta da miji, iyayenta kuma duk sun rasu, tana tare da marayu. Don haka duk wanda ya ga zai taimaka, akwai lambar waya da ta bayar domin taimakawa. Sai a haɗa malam a yi kira.
To, abu na farko dai kowa ya ji nau'o'in waɗannan bukatu duka na neman taimako ne. Muna kira ga bayin Allah maza da mata, al'ummar musulmi, don Allah a yi ƙoƙari a ba da gudunmuwa a taimaka musu. Kuma ina ba su shawara, musamman ita wannan mai marayu da shi wannan mai bashi, su yi ƙoƙari su halarci hukumar zakka da waƙafi ta jiha, su gabatar da bukatunsu cikin abin da ake tarawa na zakka da waƙafi. In Allah ta'ala ya ba da nasara, su samu gudunmuwa. Ina fatar Allah ya sa su tahi kuma Allah ya sa a samu nasara. Sannan kahin mu rufe wannan tafsiri, Na samu bayanin cewa akwai ɗaya daga cikin bayin Allah, Ubangiji Ta'ala ya saukar da rasuwa ga iyalin shi yanzu da maraicen nan. Allah ya wa mai ɗakinsa rasuwa, Malam Bello Madaron Kuriya, ko? Malam Bello Madaro Kuriya, Allah ya wa mai ɗakinsa rasuwa yanzu nan da la'asar aka yi jana'izarta. Muna roƙon Allah shi gafarta mata, abin da ta bari na zuriya Allah shi musu albarka. Muna da amfani da wannan dama mai ta'aziyya zuwa gare shi da iyalin shi da danginta, Allah ya ba da haƙuri. Kazalika na samu labari akwai wani babban ma'aikaci daga cikin ma'aikatan asibiti, jiya cikin dare Allah ya mai rasuwa nan garin Gusau, kuma a cikin dare aka yi jana'izarsa. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah shi masa rahama, Allah shi raya zuriya ta da ya bari, Allah ya ba 'yan uwa ne da sauran musulmi hankuri. Kazalika na ga bayani yana yawo, wani ibtila'in gobara ya sauka a jihar Kebbi, kuma daidai da irin wanda ya sauka a nan Zamfara, can ma wata makaranta addini ce ta kama da wuta, wanda an ce an samu hasarar dukiya mai yawa, amma dai babu hasarar rayuwa ga bayanin da ya fara zuwa gare ni. To muna roƙo ga Allah ya mai musu da alkhairi, kuma Allah ya dakatar da waɗanga bala'o'i a cikin garuruwan musulmi. Kuma muna jajanta ma jagororin wannan makaranta da kuma gwamnatin jihar Kebbi, Allah Ta'ala ya kauda waɗannan bala'o'a ya yi mana maganinsu. Sannan akwai bayin Allah da yawa da suka aiko ta hanyar saƙonni suna neman addu'o'i akan bukatu daban-daban, da munan da annan, da su da accan, duk gaba ɗayan mu musulmin duniya muna da bukatu daban-daban. Allah ya biya muna. Allah ya biya muna bukatunmu. Allah ya amsa addu'o'inmu. Akwai wani bawan Allah yana ƙoƙarin neman wani aiki a Abuja, yana neman addu'an musulmi, Allah ya hore mai, Allah ya bashi nasara. Don haka ina kira gare ku, don Allah ya sa shi cikin addu'a. Subhanahu wa ta'ala ya sa ya samu nasara. Subhanahu wa ta'ala ya hore masa. Subhanahu wa ta'ala ya hore ma duk mai biɗa wata buƙata. Da yawa bayin Allah musulmi akwai masu son su yi aure, ba su da abin aure, Allah ya ba su abin aure. Da yawa mata zawaru da an ka mutu an ka bari, da waɗanda auren su ya mutu, suna son su yi aure, maza ba su zo ba, Allah ya hore musu mazan aure. Da yawa 'yan mata sun gama jami'o'i da manyan makarantu, suna neman mazajen aure ba su samu ba, Allah ya kore musu da mazajen aure. Sannan akwai waɗanda a cikin lalurori na matsalar gidajen haya, Allah ka hore musu gidaje na kansu, ka raba su da bala'o'in haya. Akwai waɗanda hannu baka hannu akushi, ba abincin jiya ba na yau ba na gobe, sai sun hita sun yi wahala su samu a sa murhu, kuma gobe a sake biɗa. Allah ka wadata su da abinci na ƙwarai na dindindin. Ya Allah, muna neman gafararka da rahamarka. Allah ka gafarta muna, ka yahi muna. Ya Allah, mun shiga wannan wata, mun shiga goma ta biyu. Allah, in Lailatul Qadr za ta wuce, Allah ka sada mu da ita. Allah ka datar da mu ita. Allah ka wadata mu da Lailatul Qadari. Allah ka ba mu dacewa da Lailatul Qadari. Allah ka haɗa mu da Lailatul Qadari. Allah ka karɓi ibadodinmu gaba ɗai. Allah ka karɓi azumanmu gaba ɗai. Allah ka yaye muna fitinar kashe-kashe da fitinar garkuwa da jama'a da fitinar zubar da jinainai da fitinar tada bama-bamai, rigingimu da yaƙe-yaƙe da ke aukuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Allah muna roƙonka, Allah ka taimaki musulmi. Allah ka rinjayar da musulmi. Allah ka ba musulmi galaba. Allah ka rinjayar da ƙasashen musulmi. Allah ka ruguza ƙasashen kafirai. Allah ka ruguza kafirai. Allah ka ƙasƙanta kafirai. Allah ka walakanta kafirai. Allah ka ba mu lahiya da zama lahiya. Allah ka ba mu abin da lahiya ka buƙata. Bisirri rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.